Hali da talaka yake ciki a kullum, maimakon a samu mafita, kullum ana ƙara koma gidan jiya ne. Da haka bai kamata a ce gwamnati za ta ɗauko tsari wanda take ganin cewa in ta samu dama za ta taimaka al'umma ba, amma ya zama tamkar yaudarar talaka take yi.
Har yanzu ina kan bakata da a kwacewa yaro riga, wallahi gara a kekketa ta kowa ya rasa. Adalci shi ne samuwa duk wani mutumin da ko bai isa ba mu biyayya da girmamawa, amma aka zo da zalunci, wallahi azim da a ƙwace yaro riga gara a kekketa ta.
Ai ina mai tabbatar maka kujeran nan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa da nisa. Shi kansa ƙolo ya sanya hauturakar alaramma. Kai ka sani ba za ka iya ba, ba ma ƙolo ba, gardi ma ba zai tunkare ta ba, ballanta na ƙoro.
Mutum ka tashi kullum ko da tsiya ko da tsiya tsiya, yau ga tsiyar ta biyo ka, ba mu san kuma gobe tsiya tsiyar ya za ta yi maka ba. Daman Hausa suka ce ƙarshen alewa ƙasa, ko kana kuka ko kana dariya, ba kan tomancin ba jam'iyyar, haka za ka tafi salin alin.
Ya kamata duk mai magana a rediyo ya san halacci. Shi isa ake mana bori 'yan rediyo ba mu da sana'a, saboda mutum zaka taimake shi gobe ya ci mutuncinka. Wallahi irin wannan ne arziki, sai dai ku ga ana yi a makota.
Idan kuka biyo mu sanna a hankali za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshenka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Tun faro shirin daga halin koma bayan da ake fuskanta a fannin wutar lantarki, wanda na daga cikin alkawuran da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi wa al'ummar ƙasa kawo ƙarshensa, wanda kuma aikin samar da wutar lantarkin tashar Mambila na daga cikin hanyoyin da gwamnatin ta ce za ta bi wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Sai dai kuma wani bincike da kafar yada labarai ta BBC ta bankaɗo ya nuna cewa tsawon shekaru 40 da aka shafe ana ɓaɓatu a kan aikin, kwata-kwata ba a fara sanya ko da tubali ba. Ko da yake gwamnatin ta Buhari ta bakin mai taimaka masa kan yada labarai Malam Garba Shehu ta ba da hanzarin cewa kuɗin da aka ayyana cewa aikin zai laƙume da suka tasamma kimanin naira miliyan 4,000. Bashi ne da zai fito daga bankin China Exim Bank, wadda kuma takaddamar da ta ɓarke tsakanin gwamnatin da wani ɗan kwangila ya yi sanadiyar hana bankin ba da bashin, shine ya sanya aka samu kai cikin wannan kikikaka. Lamari ne kuma da 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar da Isa Gandun Albasa ke cewa bai kamata gwamnatin ta mai gaskiya take yin kantafi da haƙƙin al'ummar wannan ƙasa ba.
Hali da talaka yake ciki a kullum, maimakon a samu mafita, kullum ana ƙara koma gidan jiya ne. Da haka bai kamata a ce gwamnati za ta ɗauko tsari wanda take ganin cewa in ta samu dama za ta taimaka al'umma ba, amma ya zama tamkar yaudarar talaka take yi. Idan ka ɗauki wannan harka ta wutar lantarki, a yanzu maganar da ake yi, gwamnati tana yin maganar cewa wannan harkar wutar lantarkin nan ba zai yiwu ba. Wai ɗan kwangila ya ba da dama ko ya amince ya sa hannu a karɓo bashi. Ana magana cewa wai bashi ne ba a karɓa ba na wanda za a yi aikin wannan wutan Mambila ɗin nan. Kada ka manta, yanzu idan za ka je karanto kuɗi, ga kuɗi a gida ka fitar da su, ko kuma an sahale za a yi wannan aikin, baka karɓo su ba, don me za ka je karɓo talaka bashi?
To amma ba abin da zai inganta wutar lantarkin da wala Allah idan ta samu za a samu ayyukan yi ba ne ba za a yi.
Minista guda ne fa shekara 4 fa yana gaya wa talakawa cewa aikin nan an kusa a gama fa, sai da wani ya zo ya ce ko share gurin nan ba a yi ba. Idan da gaske ake, kuɗin da aka ware na baya suka mula, so muke mu ji gwamnati ta ce ta karɓo wannan kuɗaɗen ta gyara wa talaka wutar lantarkinsa. A yanzu maganar da ake yi, ASUU tana magana, tana ƙoƙarin ita ma za ta koma yajin aiki. Kada ka manta likitoci suna yajin aiki. ASUU yanzu idan ta tafi ta koma, menene abin da talaka zai riƙe ya gani? A kullum tattalin arzikin talaka rushewa yake yi.
Sai dai kalaman jan hankali da Kwamrade Isa Gandun Albasa ke yi sun zo ne a daidai lokacin da shi kuma shugaban Kwamitin wayar da kan al'umma kan sabunta katin zaɓe na masarautar Gaya, Malam Salihu Sagir ta kai yaya da zango a ƙaramar hukumar Gezawa.
Wannan kwamiti wakilci ne na shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A zahiri da gwamna yana da lokaci shi ya kamata ya zagaya ya faɗi saƙon da kansa. Amma ɗabi'a ta aiki da hidima mai yawa haka ba za ta yi ba. Saboda haka wannan kwamiti da aka yi bayani na kusan mutum 20 tunda suka zo akan wakilcin mai girma gwamna na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sako akan maganar katin zaɓe. Wannan aiki yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka wannan sako yau da muka zo da shi, gashi an faɗi manya a cikin mu, dattawa irin waɗannan da suka daɗe a cikin harkar siyasa, ga ɗan uwanmu kwamishina mai girma Mahmud duk yana cikin kwamiti. Lalle yana da kyau a fahimci saƙon wannan kwamiti da ya zo da shi. Maganar nan ta zancen katin zaɓe. Jihar Kano kowa ya santa da jama'a mai yawan gaske, kuma kada mu bari mu koma da baya. Kowa ya san sha'anin mulki a Najeriya ana yin sa ne ta hanyar zaɓe, kuma zaɓe ana yin sa ne ta hanyar wanda yake da katin zaɓe. Duk yadda kake da son mutum, ko ka tabbatar da shi in ba shi ne a kai ba, ko ka canza shi in shi ake so a canza, duk ba zai yi ba sai da wannan katin. Baya da wannan akwai siyasa da ta shafi kudancin Najeriya da arewa. To lallai abu ne muhimmi ya zamanto cewa duk wani wanda yake da kishin ƙasa, yake da kishin kansa, ya tabbata yana da wannan kati.
Malam Salihu Sagir ta kai kenan, shugaban kwamitin wayar da kan al'umma na masarautar Gaya, kan yadda za a sabunta katin zaɓe. Zaben da ake batun nan ba da jimawa ba ake sa ran jam'iyya mai mulki ta APC za ta sabunta shugabanninta a matakin jihohin wannan ƙasa, da ta tsaida ranar 2 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za a yi zaɓen shugabannin jam'iyyar. Sai dai kuma wani labari da ɗumi sa da ke shigo mana na bayyana cewa jam'iyyar ta sauya ranar zaɓen daga ranar 2 ga watan zuwa ranar 16 ga watan mai kamawa, kamar yadda jagoran shirya zaɓen na ƙasa Sanata Jones James ke bayyana wa manema labarai da yammacin wannan rana. Amma dai duk da hakan, zawarawan da ke neman zamowa shugabannin jam'iyyar a matakin wannan jiha na ci gaba da rige-rigen gabatar da kansu ga masu zaɓen, inda a wannan rana ma aka ce Honorable Mutari Ishaq ya kasai ya amsa kiran da ake yi masa, wanda Rabi Eme ya kasai ya shigo yana godiya ga waɗanda suka siya masa fam ɗin tsayawa takarar.
A yau ɗin nan mai girma jagoran karamar hukumar Birni Alhaji Mutari Ishaq ya kasai ya amsa kiranmu na ifito a takarar shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Shi yasa a wannan gabar muke sake godewa masoya waɗanda suka yi cincirindu suka sai wannan fom, aka ba mu tela a banki, muka je ofis ɗin jam'iyya muka kai masu. Muna bangajiya gaba ɗaya kafatani, mun gode, domin daman mutane suna faɗa cewa jagoran karamar hukumar birnin nan shine kaɗai in ya karɓi jam'iyyar nan a ci gaba da samun masoya waɗanda za su ci gaba da dawowa jam'iyya, kuma na ciki ma su samu walwala.
So kake ka ce kenan wanda yake kan ya gaza?
Ka san masoya akwai wanda suke hasashe idan ya zo su za su fi samun kwanciyar hankali. Shi Mutari Ishaq ya kasai mutum ne mai ma'amala wanda ya iya lafazi wajen kwantarwa da al'umma hankali.
Wato dai kenan idan shi ne yanzu yake kai, hankalin mabiya jam'iyyar ba zai kwanta ba.
Ai kana ji mutane suna cewa idan aka ba wa Mutari Ishaq ya kasai, waɗanda suke rigima ma da wani tsagi a jam'iyyar Allah da sun ajiye makamansu za su zo su dafa wannan tafiya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ci gaba da samun albarka kamar yadda mai girma gona ya kawo mana albarka ake aikace-aikace a jihar Kano.
Kalaman na Rabiu Eme ya kasai na zuwa ne ya daidai gabar da shi ma Kabiru Bawa PA na shugaban karamar hukumar Fagge da suka siya wa Honorable Mutare Ishaq fom ɗin ke bayyana cewa.
Wannan mutane da kake gani duka mun zo sayan fom na mai girma jagora, wato kwamishina na special duty doctor Honorable Muntari Ishaq ya kasai. Da ka gamu a nan jam'iyya, mun zo sayan wannan fom ne, fom na takarar ciyaman na fati na APC na jihar Kano.
Misali, ganin cewa jam'iyyar taku tana da zaurawa da yawa, watakila ko akwai wani amfani da kuke ganin ya dace ku fito don neman shugabanci?
A lokaci ne ya nuna kowa yana cewar ya kamata jagora ya fito, kuma lokaci ne da yayi ya kamata ya fito din. Idan ka duba abubuwa ko mukamai da yayi a baya da yanzu, zaka tabbatar da cewar zai iya riƙe wannan jam'iyya a bisa amana, kuma mutane suna murna, suna farin ciki da fitowar shi wannan takara.
A yayin da Kabiru Bawa Fage ke bayyana haka, sai gashi kuma Umara Gyaɗi-gyaɗi na bayyana cewa su fa sun fi gamsuwa da Honorable Abdullahi Abbas kan shugabancin jam'iyyar ta APC, domin wai goga ne da ya san hanya.
Muna buri Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki ya ƙara komawa kan kujerarsa ta yadda za a samu a ɗaura akan inda aka tsaya. Waɗanda kuke da alhakin gudanar da wannan zaɓen, muna kira a gare ku da lalle lalle ku tabbatar da Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki shine ya koma kan wannan kujerar, da Hajiya Fatima Dala ta hau kan wannan kujerar, domin su ci gaba da taimakon al'umma daga inda suka tsaya.
Amma baka jin wasu na ganin kamar akwai buƙatar a sauya wa Gyambo kafa, tun da wai ana ganin jam'iyyar ta samu tangarɗa a yanzu?
Wanda zai suke tunanin hakan su ne suke tunani, amma mu ba mu ga wani tangarɗa da jam'iyya take ciki ba.
Aka ce ma tuni ma wai aka turo wani daga can sama.
Ka rabu da maganganun da ke bakunan al'umma ire-iren mu, kowa da irin ra'ayinsa da zai fito ya zo ya jaddada abin da yake da buƙata. Mu dai fatan mu da burin mu a jihar Kano, Abdullahi Abbas ya koma kan kujerarsa, Hajiya Fatima Dala ita ma ta hau kan wannan kujerar, a kai hada mata guda biyu da SA da take a kai na Child da Women Mobilization. Sannan kuma muna nan akan layin mu na Murtala Sule Galadima Garo, shi muke so a jihar Kano a samu matasa waɗanda za su zo su ɗaura daga inda baba ya tsaya.
Sai dai Umar Gyaɗi-gyaɗi na bayyana haka, sai gashi kuma Abdulrahman Lamuna a koke na bayyana cewa ai tuni ma shi ya yi mafarki Mutari Ishaq ɗin ya zama shugaban jam'iyyar ta APC na wannan jiha.
Dama a jiya na yi mafarki na ga jagora ya zama shugaban jam'iyya, ga mai girma gwamna da fararen kaya, ga 'yan takara gaba ɗayansu irin su Abdullahi Abbas, irin su Ɗan Zago, duk gaba ɗayansu da fararen kaya, da matar gwamna a gefe. Allah dan arzikin Annabi, Allah ka tabbatar da wannan mafarkin. Mutum ne mai inganci, mutum ne mai taimakon mutane, ya san darajar sarakai, ya san darajar manya, ya san darajar talakawa, wanda idan ka je ƙofar gidansa zaka tarar da mutane, idan ka tafi ofis zaka tarar da mutane. Irin mutanen nan ya kamata a ce su zo su zama shugaban jam'iyya. Kaga 'yan jihar Kano suna ta fatan alkhairi tunda aka ga auna postin ana magana a rediyo. Wallahi kar ga yadda talakawa suke dandazo.
Wai laifin me shi shugaban na kai yayi, tunda an ce ana ta kiraye kiraye akan ya komo ya dora?
Ai da Abdullahi Abbas da Mutari Ishaq ya kasa dan Juma ne da dan Jummai da dan
Amma kuma kake cewa a kawo shi gwanin ka Mutari
Ai tunda talakawa suka ce ga wanda suke buƙata, ai ba laifi ba ne ba.
Wato shi yanzu sun dawo daga rakiyarsa talakawan kenan Abdullahi
Shi za mu tura shi gaba, mu ne mai fatan alheri. Allah dan isar Annabi, Allah duk mutumin da jagora zai ba shi dama irin su Abba Dage su taimaki mutane, wallahi duk mutumin da za a zo a taimake shi amma buƙata ta zo, mu zo mu gaya maka jagora ga bukatarsa, wai idan muka kira ka a waya wai ka gaya mana wai mu je mu nema, to mu za mu nemi wanda za su ba mu, kuma ba za mu fasa kare shi ba da izinin Ubangiji.
Matashi Abdulrahman Lamuna a koke kenan daga jam'iyyar APC. Ita kuwa Farida Abubakar Unguwa Uku shigowa ta tana haska nagartar da gwanarta Sayyada Halima ke da ita bisa shugabancin matan jam'iyyar ta APC da take nema.
Ina roƙon mai girma gwamna da gwaggon Kanawa uwar marayu, ga Sayyada Halima ta fito takara woman leader ta state, saboda a baya ma ta fito takara amma bata samu ba. To yanzu muke roƙo don Allah da a taimaka a zaɓe ta.
To amma ita tana da gogewa ne akan yadda za ta tafiyar da wannan kujerar idan ta samu misali?
Eh, ta yi abubuwa da dama taimakawa marayu da kuma waɗanda ba su da ƙarfi, kamar kaka kukan baka da kayan ɗaki za ka yi auren yarka, duk gaba ɗaya duk tana taimakawa.
Amma ba kya jin wasu da yawa su ma suna nema, wanda wasu ke ganin ma kamar ita ta kai ake fatan wai ta koma ta ci gaba?
To ai ta fi su cancanta ne, shi yasa.
Ta wace fuska ta fi su cancanta?
Ta fuskar taimakawa talakawa, yan makaranta haka, littattafai, abin rubutu, duk tana taimaka musu da yan jam'iyya gaba ɗaya.
Amma ba yasa ba a taɓa jin yan jam'iyyar sun zo sun ce tana yi masu taimakon ba?
To ai gani ta cancanta ne kawai, shi yasa.
Farida Abubakar kenan daga jam'iyyar APC. To gabanin mu ɗora kan wannan batu na shugabancin jam'iyyar ta APC, bar mu ɗauki wasu kalaman godiya ga Abdulkarim AA Zaura dangane da tagomashin da Lami Haruna ta ce ya yi mata ta hannun Honorable Ɗahir Mai Wuddadu.
Ina da mara lafiya a kwanci yau shekara 8 muna fama. Ni kaina nema ba lafiya ce da ni ba. Ga marayu, ga abin da za mu ci. Shine nake ta nema AA Zaura, da Allah ya sa ban same shi ba sai na haɗu da yaransa Dahiru Mai Huddado. Alhamdulillah, ya taimaka min da kuɗi 50,000 zan biya haya, ga marayuna za mu ci abinci. Bukatunku na alkhairi, abin da kuke nema duniya da lahira, Ubangijin Allah i bayar. Muna nan mun sa dan ban addu'a, in Allah da za samu abin da ake nema. Na gode AA Zaura, Allah sa kai ne sanadiyan share mana.
Hawayenmu. Mai Huddadu, ka sami yaro na gari me yi dan Allah, me kuma bayarwa dan Allah. 90,000 nake nema, amma ya bani 50,000, ya ce in riƙe wannan, idan da rabo za sake ƙara mana, to muna sa rai.
Sai dai Lami Haruna na godiya wa AA Zauren, sai gashi kuma SA Aminu Black Gwale ya shigo yana mamakin wasu kalamai da ya ce ya ji wani da ya je yi wa Honorable Mai Wuddadin Kilaroro na furtawa akan AA Zauren.
Ya kamata duk mai magana a rediyo ya san halacci. Mun faɗa, mun ƙara faɗi maganganun da jiya Gamboliya Ja'in yayi, kai ka san bai isa na zo ne magana a kansa ba, amma wannan abun shi yake jefa mutane a masifa da talauci da yunwa, wanda ba a haifa ba ma zai zo ya ci moriyar siyasa ba su mora ba. Ni na san me ya faru tsakaninsa da Ɗahiru Mai Huddadu. Ka zo ka samu bawan Allah nan, ka ce mahaifiyarka ce ba ta da lafiya, 200,000 kuke nema tallafi, ya ce a kawo takaddun asibitin. Kai da Shamsu Kura ka ki kawo takaddun nan, dare ya yi kuka dinga mar magiya ya zo Yahuza Suya. Ya zo ya ce ina takaddu, kuka ce babu. Ya ce shi ba zai iya ɗaukan wannan kuɗin ya bayar ba shaida ba, amma mu'amalar ku da shi, duk da ba jam'iyya ɗaya muke ba, ya ɗau 50,000 ya baku, ya ce ga nasa gudunmawa. Amma Gamboliya saboda fitilci ya dawo kafar yaɗa labaran nan, ya zo yana cin mutuncin AA Zauren, yana cin mutuncin Mai Wuddadin. Wannan ba halacci ba ne.
Amma shi mai isa ba zai zo da kansa idan har hakan ta faru ya
To ni yanzu kana ganin Mai Huddadi ne ya turo ni? Abin da aka yi a gabana aka yi, na sani. Shi isa ake mana bori yan rediyo ba mu da sana'a, saboda mutum zaka taimake shi gobe ya ci mutuncinka. Wallahi irin wannan ne arziki, sai dai ku ga ana yi a makota.
Ba wai ga SA Aminu Black Gwale ba, shi ma SA Habibu Indabawa mai yangu-yangu ɗorawa ya akan haka, ko da yake ya fara da haska nagartar da gwaninsa Honorable Murtala Sule Garo ke da ita kan muradin da suke yi masa na gadon gwamna Ganduje.
Dan dangi, dan asali, wanda ya san mutuncin 'yan jam'iyya, wanda yake taimakon 'yan jam'iyya, kuma jajirtacce. Ka san ko a yaƙi idan aka ce an karya kwamanda, to yaƙi ya karye, an karya ku. Amma idan kwamanda yana tsaye cak, to ba magana ba makawa, sai kun yi nasara cikin ikon Allah. To kwamandan cin zaɓen Baba Ganduje shine Dr. Murtala Sule Galadima Garo.
To amma baka tunanin wasu suna cewar ga wanda wai yake ake gani a ƙasa akan abubuwan da yake?
Abin da ake gaya ma, kishin jam'iyya, ƙaunar jam'iyya, taimakon 'yan jam'iyya. Murtala Sule Garo ba shi da sa'a. Da wannan nake son na yi jan hankali ga mutanen mu 'yan rediyo. Gamboliya Ja'in, abin da kai ya bani haushi, ya bani mamaki, domin talauci ba hauka bane. Babu yanda za a yi bawan Allah nan a cikin mu ya fita zakka, muna alfahari da shi. Dahir Ahmad Mai Huddadu, na ɗaya taimakon rashin lafiya, a zo gurin sa ya sa ya zaurayi, a zo magana tallafin makaranta ya sa ya zaurayi, a zo magana gyaran islamiyya ya sa ya zaurayi, a zo magana gyaran masallatai ya sa ya zaurayi. 'Yan rediyo waɗanda suke cikin matsala ya taimaka musu, amma saboda hassada da bacin zuciya ku zo kuna cewa za ku ci mutuncin su. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan rediyon da yake jihar Kano yayi Allah wani Allah tar da abin da kai, domin wannan ba layi bane, ba daidai bane. Inda ɗan rediyo bai san kansa ba, haka za mu ci gaba da tafiya.
A yayin da SA Habibu Indabawa ke bayyana haka, sai gashi kuma Ɗanladi Muktar ya shigo yana shawartar 'yan ƙungiyar Waiwaye Adon Tafiya kan wanda ya ce ya kamata su sanya a gaba dangane da gadar gwamna Gandujan.
Wata ƙungiya da na ji, Waiwaye Adon Tafiya, mai neman Kano mafita. Wannan ƙungiya, abin da nake kira da ita shine, idan har tana da ɗan takara ko ba ta da ɗan takara, to ta ɗauki Architect Aminu Dabo. Ni a nawa tunanin shine ɗan takara a mutanen jihar Kano, saboda shine wanda ya taimaki Kanawa kuma ya taimaki jihar Kano, wanda ya gina Kano a lokacin da Kano take cikin wani rudani a mulkin Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso baya. Ya kawo ayyuka na ci gaba a wannan wuraren, kamar shortcut irin na Obasanjo, na Sudan Bazaurar, da ayyuka daban-daban. Kuma mutum ne wanda yake da kuɗinsa, ya ɗauki kuɗinsa ya yi makaranta ta lafiya a jihar Kano, wanda lokacin da ya gina makarantar nan, mutane na farko, mutum 100 na farko kyauta ya ba su admission, mutum 100 na biyu suka biya rabin kuɗi, mutum 100 na uku suka ringa biya a hankali a hankali har suka gama. To ina kira ga mai girma gwamna, ya wa Allah ya wa Annabi, da ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyya, su taimaki mutanen jihar Kano. Ko ma waye yake takara da wane ne da wane ne, su tarkata su zo a zaɓi wannan mutum in dai ci gaba ake so.
To yi kai ɗan ƙungiyar ita waccan tafiya ce?
Ba ɗan ƙungiyar ta bane.
Amma su kuma Kurum sai ka zo ka ce wai ga wanda ya kamata su sa a gaba, alhalin su watakila ba shine a gaban sun ba.
In dai ana magana waiwaye a dan tafiya da ci gaban jihar Kano, amma a fito a yi kuturin Kanawa a jihar Kano a gani ga 'yan siyasa.
To amma fa Ɗanladi Muktar ɗin na bayyana haka, sai gashi kuma Ɗanlami shugaba Tahir Dala da ke magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen MD KNUPDA Architect Suleiman Abdulwahab na cewa suna nan har yanzu akan bakansu na ya fito musu takarar gwamna, a salo na bangajiya ga waɗanda suka taro gwanin nasu bayan dawowa daga tattakin da ya yi.
Ɗimbin magoya baya da suka bi mai girma gwamna zuwa ƙasar London domin taya shi farin cikin samun digiri na ɗan autansa da ya je samo a wannan birni na London. Muna yi musu godiya, kuma muna taya mai girma MD murnar dawowarsa jihar Kano, domin dawowarsa ta daɗa mana ƙamshi a jihar Kano, kuma ta ba mu damar cewa mu ci gaba da shirye-shiryenmu, kuma tsare-tsare za su gudana. Ina tabbatarwa da dukkan magoya bayan MD Ahmad Suleiman Abdulwahab su zama cikin shiri, mai girma MD ya dawo, kuma za a ci gaba da tsare-tsare domin tunkarar wannan takara tamu mai albarka.
Wai kana ina aka zo aka nusar da ku cewar ba wannan maganar?
Akitas Suleiman Abdulwahab, ɗan takara ta, ɗan takarar al'umma, ɗan takarar jihar Kano, mutum mai daraja, mai mutunci, wanda muka ga ya cancanta mu fito da shi domin samawa jam'iyyar APC maslaha, domin cancantarsa, domin nagartarsa. Wannan ita ta bamu dama mu fito da Akitas Suleiman Abdulwahabu, mu tallata shi, mu tabbatar da cewa ya samu nasara, mu haɗe kan jam'iyya, kowa da kowa, jam'iyya ta zauna lafiya.
Wato ku ba ku ji kiran da aka yi muku akan ku daina wannan maganar ba kenan.
Wannan takara da muke tabbatar ma, duk wani abu da zaka ji a harkar Akitas Suleiman Abdulwahab a bakin mu zaka ji. Ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da shirye-shiryenmu.
Ko da Ɗanlami shugaba Tahir Dala ke faɗin haka, sai gashi kuma Tijjani TJ Bakin Dogo na bangajiya ga waɗanda suka halarci taron gasar da gwaninsu Honorable Nasiru Alahmad ya shirya.
Muna yi wa kafatan ɗin al'ummar da suka zo wannan gasa da aka saka ta matasa ta majalisun masu shayi bangajiya, musamman mai girma DPO Badawa Dan Zomo da mai girma ciyaman ɗin kasuwar 'Yan Kaba Umar Ibrahim da kuma sauran mutanen Kwankwasiya irin su Honorable Dan Juma Badawa, irin su Honorable Baban Hokawaji, irin waɗannan manya-manyan baki da suka zo suka gabaci wannan taro, muna yi musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a madadin mai girma DG, muna mika kafatan ɗin godiyar mu ga matasan da suka halarci wannan gagarumar gasa da aka gabatar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan muna so mu ja hankalin al'umma, shi sa kullum muke gaya musu idan za a zaɓi mutum a zaɓi wanda ya dace. Kun ga dai irin yadda ake taimakon al'umma, a bada aikin yi, a taɓa tsarin matasa, a zo a yi muku aiki na raya ƙasa. So don haka shi yasa muka ce mai girma ɗan majalisar tarayya, in ka gama balla kujeran ma.
A yo, ku ba kwa tunanin kuma makoma al'umma a nan gaba ka ce wai a balla kujera?
Da nisa shi kansa ƙolo ya sanya hauturakar alaramma. Kai ka sani ba za ka iya ba, ba ma ƙolo ba, gardi ma ba zai tunkare ta ba, ballanta na ƙoro. Ai ina mai tabbatar maka kujeran nan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mutanen da suke ƙaramar hukumar Nasarawa su sun san sun yi zaɓe na gari domin irin waɗannan ayyukan alkhairin da ake zuba musu na raya ƙasa. Kwanan nan aka ware zunzurutun kuɗi naira miliyan 700 aka tafi aka je aka yi kwata saboda makabarta tana zaizaya.
Kalaman na Tijjani TJ Bakin Dogon sun zo ne a yayin da mabiya jam'iyyar APC ke ci gaba da yada an gizon gwanayensu, da shi ma Ɗanlami Baban Kwamanda ke godiya ga Sharu Usman Baban Lungu bisa amsa kiran al'umma da ya ce ya yi na tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano.
Sharif Usman Baban Lungu iji koke-koken al'umma na jihar Kano, 44 local government da mazaɓa 484, kiraye-kiraye da suka yi nisa, wajibi i fito i nemi takarar jam'iyyar APC ta jihar Kano. To alhamdulillahi, ya amsa wannan magana, kuma har ya je ya sai fom ɗinsa, har ya cike, ya yi komai, yana cikin list ɗin 'yan takara, wanda kuma muke tabbatarwa da al'umma da yardar Allah Sharif Usman Baban Lungu zai zo i karɓi jam'iyya, zai zama shugaban jam'iyya da yardar Allah, kuma zai tabbatar da gaskiya, kuma insha Allahu ta'ala za mu cinye duk zaɓuɓɓukan mu ƙarƙashin Sharif Usman Baban Lungu. Da yardar Allah za mu cinye gwamna, za mu cinye 'yan takarar sanata, za mu cinye 'yan takarar majalisar tarayya, za mu cinye 'yan takarar majalisar jiha da yardar Allah, domin mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda zai zaɓo wa al'umma kitse daga cikin wuta.
Wai dama har yanzu yana da wannan muradi, tunda an ji wai kamar ya ja da baya?
Ya zai daina fafutuka akan talaka? Bawan Allah da kullum ummati ummati ne al'ummarsa.
To wajibi al'ummar jihar Kano da kowane irin mutum wanda bai da damar ƙuri'a i taimaka mana da addu'a, wanda yake da ƙuri'a i zo i tabbatar da ya zaɓi Sharif Usman Baban Lungu domin shine mai inganci a cikinsu.
Wataƙila irin waɗannan kalamai da Ɗanlami Baban Kwamanda ke bayyanawa ne ya sanya shi kuma Alasan Gwammaja shigowa yana cewa ai ga irin ta nan, dangane da irin nusarwar da ya ce sun jima suna yi wa jagororinsa a baya.
Mutum ka tashi kullum ko da tsiya ko da tsiya tsiya, yau ga tsiyar ta biyo ka, ba mu san kuma gobe tsiya tsiyar ya za ta yi maka ba. Kana cewa ka kafa wai kwamitin sulhu, to ba za su yadda da kai ba, ba za a yi sulhun ba. Da ka san haka, yau kai gaya wannan magana, gobe ka ci mutuncin wannan. Daman Hausa suka ce ƙarshen alewa ƙasa, ko kana kuka ko kana dariya, ba kan tomancin ba jam'iyyar, haka za ka tafi salin alin, jam'iyya ta zauna lafiya. Daman kai ka hana jam'iyya zaman lafiya.
Menene ya faru da kake wannan maganar?
Yanzu ba gashi ya kafa kwamiti yana cewa a zo a yi sulhu ba? Ai shi yasa nake cewa da Professor Hafizu Abubakar, kar ka yadda da wannan mutumin, abin da ya maka a baya shi zai kuma zuwa ya maka yanzu. Dan haka mutanen nan sun kai ka rijiya gaba dubu, sai da suka tankaɗa ka sun dawo baya. Shi yasa muke gaya wannan ruwan karas, kamar yanda wannan mutumin alƙiyamarsa a siyasa ta tsaya, kai ma sai sun kai ka sai su yo baya. Dan haka mu al'ummar Sanata Barau Jibrin, duk abin da muka taso da shi sai mu ce in Allah yadda. Shi yasa muke ta nasara.
Wai baka tunanin idan aka zo zaɓen nan ya bawa duk waɗanda suka fito wannan buƙatar ruwa?
Ai al'umma ba shi suke so ba, sun gaji da shi. Dan haka dole a ranka dahi da ƙasa a zaɓa wanda al'umma suke so.
Idan ya koma kenan ku buƙatar ku ba za ta biya
ba buƙata mutumin da zai hau mambari ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ai idan bai koma ba, al'ummar jihar Kano su ne suka yi nasara.
Alasan Gwammaja na bayyana haka, sai gashi kuma guda cikin zawarawan shugabancin jam'iyyar ta APC, Honorable Nura Hassan Ungogo, ya shigo yana fayyace manufofinsa matuƙar mabiya jam'iyyar suka sahale masa ya zamo shugabanta a matakin wannan jiha.
Dan mutumin da ya san mu saboda shekara da shekaru, an san mu akan jajircewa da riƙe gaskiya da amana akan ra'ayinmu. Da haka ba mutumin da zai sauke mu da kan wannan ra'ayin. Wanda ya gamsu ya yadda da wannan manufofin namu ya zaɓe mu. Kuma shin ni a siyasa ma ban yadda da wani naɗi ba ko wani maslaha ko wani consensus. A je a yi zaɓe, ƙuri'a ɗaya na samu, a'a ƙuri'a 1000 na samu, wallahi filillahi alhamdulillah iya yadda in haƙura in miƙa wuya. Ai mun yi zaɓe a 2019. Wannan kama karyar da zalunci da babakere shi ya kai mu ga har inconclusive. Duk abin da kake tunanin Rabi'u Kwankwaso ya yi zamanin da yake gwamna, haka Abdullahi Umar Ganduje shi ma yi. An samu raunin shugabanci wanda ba mu'amala, ba ganin girman shugaban. Kaji shugaba mai sunan wai shugaba ne na al'umma iya furici da waɗansu kalamai na marasa daɗi kamar kalaman 'yan jagaliya.
To amma zuwa yanzu ka samu fam ne, tunda ana ganin wai wasu tuni ma sun samu fam ɗin takarar?
Na je Abuja na sai fom satin da wuce, a nan ma muka haɗu da Sharu Usman Baban Lungu a wajen karɓar fom. Na karɓi nawa, ya karɓi nasa, da haka banna da matsala. Da haka Malam Abbas, har yanzu ina kan bakata da a kwacewa yaro riga, wallahi gara a kekketa ta kowa ya rasa.
Jam'iyyar taku kenan.
Wallahi azimu, adalci shi zai samu wa duk wani mutumin da ko bai isa ba mu biyayya da girmamawa, amma aka zo da zalunci da son zuciya, wallahi azim na rantse ma, na kama nana ta, na ƙara nana ta ma Abbas, da a ƙwace yaro riga gara a kekketa ta.
Duka duka da waɗannan kalamai na Honorable Nura Hassan Ungwaggo ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Sauran ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan lasa damu da alkhairi.